بسم الله الرحمن الرحيم.
وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فهنه متقبلا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kaddare mu da sake samun damar zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Ash-Shatibiyya. Littafin da muke karantawa domin bayyana kirawoyin Alkur'ani mai girma guda bakwai. Idan ba manta ba, a wannan tsari wannan shine zama na 34, kuma za mu tashi baiti na 104. Malam rahimahullahu ta'ala yake cewa lahum duna nassin wa huwa fihinna sakitun li hamzata fafhamhu wa laysa mukhadhala wa mahma tasilha aw bada'ta bara'atan litanzilha bis-sayfi lasta mubasmila ولا بد منها في ابتدائك سورة سواها وفي الأجزاء خير من تلا ومهما تصلها مع أواخر سورة فلا تقفن الدهر فيها فتثقلا. Malaka cewa lahum duna nassin, malamai an samu daga gare su amma ba tare da nassi ba. Wa fihinna sakitun li Hamza, cewa arba'u zuhur din da aka yi bayani, wato ana yi ma Hamza sakt a cikin su. Arba'i zuhuri kamar da bayani ya gabata a ainihin zaman da ke gabanin wannan, shine surori ne guda huɗu, su yasa shi arba'i. Wa'ina surori ne? Ƙarshen wata sura da farkon wata sura. Ƙarshen suratul Mudaththir da farkon suratul, lokacin da mutum ya ƙare Mudaththir zai fara suratul Qiyama. Haka nan lokacin da mutum ya ƙare suratul wato abun nan alfajir zai fara la uqsimu bi hadhal balad. Haka nan sadda mutum ya kammala suratul Infitar zai fara wailul lil mutaffifin. Haka nan idan mutum ya kammala suratul wato abun nan Asr zai fara suratu Alhumaza. To su ne arba'iz zuhur. Idan mutum ya zo wayannan surorin guda huɗu su ne arba'iz zuhur. Idan mutum ya zo ƙarshen wayannan surorin zai fara wayannan surorin, to ana buƙatar ya yi bismillah, musamman ga wayannan makarantan da aka rawaito musu rashin yin bismillah, ma'ana a yin saktu ko kuma alwaslu biduni basmala. Su ne suwa? Su ne Abdullahi ibn Amir da Abu Amr al-Basri da kuma Warsh. Amma shi Hamza baya yin bismillah dama. To shine ake cewa ko da baya bismillah idan ya zo wayannan wuraren to yana yin saktu. Shine lahum duna nassin, cewar da ya ba tare da nassi ba, ma'ana ba tare da hukunci na wajabci ba. Da ka je ce wala nassa, ma'ana babu wani bayani na dole wanda ke nuna cewa an rawaito wannan abun ga wannan, sai dai istihbabi. Ahlul ada'i almuhaqqiquna sun tabbatar da cewa ga dai kira'ar wani akwai mustahabbancin ayi kaza. Tana iya yiwa ko shi ne an rawaito ta gare shi, sai dai ba da ainihin huska wato mai ƙarfi ba. To saboda haka shi yasa yake cewa ko Hamza an rawaito yin sakto gare shi a wayannan wato arba'i zuhur din, ba wai a zo da bismillah ba. Su kuma wayancan da suke yin saktu da wasu ba tare da basmala ba, su kuma a wurin an su a yi masu bismillah. Amma su wayanda aka ambata tun farkon wannan babin, ma'ana rijalun na mauha dirya, ko kuma ce bi sunnatin rijalun na mauha dirya, ma'ana bi Qalun, ri Kisa'i, na mauha nunun wa na Asim, sai Dirya Ibn Kathir. Su wayannan bayan Allah bismillah wato suna huska su yin bismillah tsakanin wayannan wato surorin, kamar yadda yake ga sauran surorin da ba su din ba. In ba yan an zo ƙarshen Anfal da farkon Bara'a ba, wannan kuma kowa baya da wato bismillah, sai dai huskar saktu ko waslu ko kuma waqafun ko kuma wato qad'un, don wayannan wato akwai su. To shine abin da malai yake cewa lahum duna nassin wa huwa fihinna sakitun li Hamzata fafhamhu. Yace ka fahimci wannan bayanin, ka fahimci wannan huska. Walaysa mukhadhala, Wannan mazhaba, wannan ƙauli, wannan magana ba abun wofintarwa ba ce, yawwa, abun taimakawa ce, saboda wannan maganar an ruwaito ta gare shi. Saboda haka kada ka ce babu ta kwata-kwata. Yawwa, bai zan wajibi ba, amma dai mustahabbi ne idan an zo wa'annan wuraren a yi saktu ga Imamu Hamza, tunda don ta dama baya yin wato a bismillah, tunda baya yin bismillah daga ƙarshen wata sura zuwa farkon wato wata sura. Da an ƙara wata sura za ta wata sura ba bismillah wato ga wannan makaranci rahimahullahu ta'ala. To shine ke cewa ka fahimci wannan bayanin, walaysa mukhadhala, wannan huska ko wannan wajhun ko wannan abun nan ba abun wofintarwa bace, ba abun watsawa bace. Don in ka ji an ce maka khadhala ko khadhula ko, to ana nufin kin taimakon abu. Yawwa, don haka ba kin taimakon wannan huska za a yi ba, a taimake ta saboda akwai ta. Allah yana cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Ma'ana idan Allah ya taimake ku to babu wanda, in yansurkumullahu, in Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, babu wanda zai rinjaye ku. Amma hawa in yakhdhulkum, in Allah bai taimake ku ba, kaga wannan kalmar da kha'un da zalun da mimun, abun nan da kha'un da zalun da lamun suna nufin tabawa ko wofintarwa ko rashin taimako. Yawa, ma'ana opposite ɗin juna ne, akasin juna ne tsakaninta da ainihin wato annasr. Da aka ce ka fahimci wannan ruwaya ko wannan husa ga Hamza, walaysa mukhadhala, ba abun wofintarwa ba ce, ma'ana wannan maganar akwai ta daga gare shi. Daga nan sai malam ya ci gaba da cewa a baiti na, mun tashi baiti na 104, a baiti na 105 ke cewa wa mahama tasilha aw badata bara'atan litanzilha bis-sayfi lasta mubasmila. Wa mahama tasilha, duk sadda kake son ka sadar da, wa mahama tasilha aw badata bara'atan, matuƙa kana son ka sadar da karatu ko ka fara da farkon bara'a, litanzilha bis-sayfi, saboda suratul bara'a, ma'ana suratul tauba, ta sauka da bayani akan takobi, lasta mubasmila, ba a ruwaito za ka yi bismillah ba, saboda tun lokacin da aka ainihin rubuta alƙur'ani mai girma a lokacin Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, ba a yi bismillah tsakanin Anfal da farkon bara'a, ma'ana babu dai bismillah a farkon bara'a. Me ya kawo wannan? Abun da wato malamai suka ambata, akwai saɓani game da dalilin rashin yin bismillah farkon suratul tauba. Wani dalilai ne? Suka ce dalilai ne da yawa, amma dai ƙarshen abun da ya fi zama abun nan rajihi, magana mafi rinjaye, abun ya dawo zuwa ga abubuwa guda uku. Abu na farko, malamai suka ce dalilin da ya kawo wannan, idan aka yi la'akari da yadda yanayin suratul tauba yake, wato suratul tauba tona asirin munafukai ne, da kuma nuna walwala alƙawarin da ya faru tsakaninsu da muminai, da kuma nuna baram-baram da kuma faɗa tsakaninsu da tsakanin muminan ƙwarai da kuma waɗanda suke wannan harka ta abun nan, harkar munahuci da kafirci da abun da bai dace ba. To tun da harkar ba ta zama lafiya ba ce, ta faɗa ce, to kuma ita kuma bismillah ai harka ce ta ainihin zama lafiya da kwanciyar hankali. Don haka sai ya zan babu ainihin wato basmala idan za a shiga bara'a. To wannan ita ce huska ta farko wadda malamai suka kawo, kamar da Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu cewa yaya aka yi ba a yi bismillah ba a farkon bara'a, ma'ana farkon tauba? Yace saboda bismillah rahama ce, ita kuma bara'atun azaba ce, ma'ana baram-baram ne da barkewar faɗa da jidali tsakanin bayan Allah na ƙwarai, ma'ana tsakanin Allah da manzansa da wayanda suke munafikai ko kuma mushrikai. To don haka babu yadda za a yi a haɗa zama lafiya da kwanciyar hankali tare da kuma tashin hankali da rashin zama lafiya. Saboda haka ita bara'a tashin hankali ne, rashin zama lafiya da faɗa da ɗaukar mataki game da karya alƙawarin da aka yi. Ita kuma bismillah zama lafiya ce da kwanciyar hankali. Kawai dai mutum ne zai zo ya sallama maka, ko kuma ya zo abin nan, ya zo maka da bala'i da faɗa. Sai kaga in ka ce mai assalamu alaikum, ya ce riƙe sallama ka, ba ita ta kawo ni ba. Yawwa, saboda sallama harka ce ta girma da arziki da kwanciyar hankali. Kamar yake cewa a tashin hankali wanda ba a samun rana, saboda shi tashin hankali ba harka ce ba ta a sa rana a yi matsaya a yarjejeniya, baram baram ne kawai. Yawwa, to don haka duk wanda kaga ya zo da tashin hankali to ba batun sallama ba ne.
Saboda haka bismillah in kun kula akwai harkar sallama a cikinta, akwai harkar amana a cikinta, akwai harkar rahama a cikinta. Don haka amanun ce. Wanda ita ce fuska ta farko. Fuska ta biyu, malamai suke cewa daga cikin dalilin da ya abin da ya sa wato ba ai bismillah ba a farkon suratul Tauba shine kasancewar suratul Tauba da suratul Anfal kamar yanayin abu guda ne. Kissoshin suratul Anfal sun yi kamar da kissoshin suratul Tauba, ma'ana bayanan da ke akwai a cikin su. To shi yasa ba a rarrabe ba tsakanin su, suka zama wato abu ɗaya. Shi yasa Annabi sallam har ya bar duniya bai ba da umarnin wato a yi a bismillah tsakanin su ba, a sanya ainihin bismillah tsakanin su ba. Saboda mi? Saboda yanayin magana guda ce. Ita ma wannan magana an rawaito ta daga dan Abbas, tambayar da ya ma wato Abdullahi Ibn Umar, abin nan Uthman ibn Affan, ya bashi ya wato irin wannan magana. Bayan wannan, fuska ta uku shine kasancewar farkon bara'a mansukhun ne, an share farkon. To tunda an share farkon, babu tun yin bismillah ga ayoyin da ke bayan na farko din. Yawa, tunda har mansukh farkon ta bara'atu min Allah wa rasulihi alladhina ahadtum mansukhi ne kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka tabbatar, to ina mutun yin bismillah a farkon? Tunda farkon babu shi, to kaga babu tun yin wata bismillah. To an yi ishara zuwa ga wannan din. A takaicen takaicewa dai, wayannan maganganun guda uku su ne dalilan da malamai suka tabbatar da cewa su ne dalilan da suka kawo rashin yin bismillah farkon suratul Tauba. A takaicen takaicewa, abu na farko shine bismillah zama lafiya ce da aminci, ita kuma bara'a ba harkar zama lafiya ba ce da aminci, tonon asiri ne da barkewa faɗa tsakanin Allah da manzonsa, tsakanin su da ainihin wato mushrikai da ainihin munafukai. Abu na biyu, kasancewar da Tauba da Anfal kamar magana guda suke yi, don haka sai ya zan ba a bismillah tsakanin su ba. Abu na uku, farkon Tauba, ayoyin farkon Tauba mansukhai ne, ma'ana an share hukuncin su. To tunda har an share hukuncin su, to kaga batun ayi bismillah a farkon su kawar bata taso ba. To wannan shine a takaicen abin da malamai suka ambata, Allah ya saka musu da alkhairi. To shine abin da malai yake cewa wa ma tasilha, duk sanda kake son ka sadar da bismillah, aw badata bara'atan, ko farkon bara'a, li tanziliha bisayfi, saboda ta sauka da batun maganar takobi, lasta mubasmila, baka da damar yin bismillah wato tsakanin su, kuma ce farkon su. Sai dai sai ya ci gaba da cewa wala budda minha, sai dai ba makawa sai ka zo da bismillah. Wala budda minha fi ibtida'ika suratan, ba makawa sai ka zo da bismillah idan zaka fara wata sura siwaha, wadda duk ba suratul Tauba ba. Amma wa fil ajza'i, idan aka zo farkon, idan aka shiga cikin juz'i juz'i na magana na ainihin wato ayoyi, wato khayyara mantala, shi makaranci an ba shi khiyari, ma'ana yana da cikakken zaɓi na zuwa da bismillah ko kin zuwa da ita. Har bara'a ɗin karan kanta, in dai ba farko ba ne, to kana iya zuwa da bismillah. Ai zaka iya cewa Bismillahir rahmanir rahim, walau aradu al-khuruj la'addu lahu udda, misali, ko Bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kaga duk wannan cikin Tauban ne. Don haka in dai ba farkon ta ba, to ka samu ko da aya ɗaya aka ɗebe, aya ta biyu kaga da maka kawo bismillah wato a farkon Tauba, amma in dai farkon ta din ne ba a ainihin wato nakalto ko aka rawaito daga ainihin malamai cewa ana yin hakan ba. Amma me ke gare ka in ka ƙara Anfal? Fuska uku ne. Sai mutum ya ƙara Anfal zai shiga Tauba, ko dai ya sadar da karatu ba tare da tsayawa ba, ya sadar da karatu ba tare da tsayawa numfashi ba. Inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allah, ko kaɗan ya saktu. Inna Allaha bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah, ko kuma waƙafi, normal waƙafi. Inna Allaha bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah wa rasulih. To wannan a su ne abubuwan da ke gare ka. Sai in tashi kai ga karatu, ka kammala bara'a, ka kammala Anfal, kan son ka tashi, to ka ga maka tashi kawai baki ɗaya ba tare da wani abun nan ba.
To daga nan malam ya ci gaba da cewa wa mahama tasilha ma awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha fatathqula. Shine baki na 107. Wa mahama tasilha, duk sanda kake son ka sadar da bismillah ma awakhir suratin, tare da ƙarshen surori, to fala taqifanna, da dai kada ka tsaya, fiha a ƙarshen sura, ka yi bismillah a ƙarshen sura ka tsaya wurin, fatathqula, idan kai wannan wato ka nauyaya, ma'ana ba a rawaito wannan ba. Ita ce huska wadda ba a so. Malami yana ishara zuwa ga huskokin da ke ga mutum idan ya zo ƙarshen sura zai shiga wata sura. Kaga dama haɗe su ga baki ɗaya, kaga damar wato abun nan yin ƙarshen sura ka tsaya ka huta, sannan ka yi bismillah ka fara farkon wata sura. Kaga damar wato ya yanke su ga baki ɗaya, ƙarshen sura ka tsaya ka yi numfashi, bismillah ka tsaya ka yi numfashi, farkon wata sura ka tsaya ka yi numfashi. Wata huska ce ba a so shine ka ƙare sura sai ka yi bismillah sai ka tsaya nan wurin, sawa'un ko ka ci gaba ko baka ci gaba ba, to ba a son haka nan. Me ya kawo wannan? Malamai suke cewa abin da ya kawo wannan shine ita bismillah ishara ce zuwa ga tabarrukin shiga sura, ma'ana albarkar shiga wata sura. Wasu ma suka ce ma bismillah aya ce a farkon kowace sura. To tunda aya ce a farkon kowace sura, ai ba a ce aya ce a ƙarshen kowace sura ba, to don me zaka kawo ta ƙarshen wata sura? Baka da dalili. Wasu malamai suka ce a'a, abun nan a rabin aya ce a cikin suratul Naml, kamar da ake cewa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma a farkon Fatiha aya ce ƙarara, babu ko shakku akan cewa bismillah aya ce ta farko a farkon suratul Fatiha. Amma a sauran wasu surori suka ce mustahabbi ne, ana iya lissafa ta aya, ana iya ɗaukar ta kuma aya ce mai ainihin cin gashin kanta, ba cikin kowace sura take ba. A taƙaice dai akwai ta. Da haka wasu malaman sun ambaci abun nan bismillah ayar farko a cikin Fatiha. Wasu sun ce a'a, irin dai waccan maganar. Wayanda ba su sanya ta a matsayin wayanda ba su sanya basmala a matsayin ayar farko ba a cikin suratul Fatiha ba, to can wurin ghayril maghdubi alaihim siratal ladzina an'amta alaihim sun yi aya wurin nan, sannan ghayril maghdubi alaihim waladdallin wata ayar. Sai ya kasance dai gaba ɗaya ittifaqan suratul Fatiha aya wato bakwai nake gare ta ba tare da wani saɓani ba. Wanda ya ɗauki bismillah aya ce, to bai da bismillah wancan wannan da na ambata. Wanda kuma bai ɗauki bismillah aya ce ba a farkon suratul Fatiha, to zaka samu cewa ya abun nan, wanda ya ɗauki aya ce to bai yi aya a can wurin ba, wanda kuma ya ɗauki ba aya ba ce to ya yi aya a wannan wurin da na ainihin ambata. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara samu a daidai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.